Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Abin da Ka Shuka, wanda zai kumarya ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku sharing, sannan ku mana comment. Abin da Aka Shuka kashi na uku. Dukana ta hawi ta ko ta ina, sai ka ce jaka, ihu nake yi da dukkan ƙarfina ina neman taimako. Ina ba ta haƙuri amma tamkar ƙara zuga ta nake yi. Umma Susu Highlight, wadda katangar gidansu take jikin namu gidan, ita ce ta shigo da saurinta tsakiyar mu ta shiga, ta riƙe wayar hannun Gwaggo da sauri na tashi na buga na ɓuya a bayanta. Ina sakin ajiyar zuciya akai-akai. Ke Suwaiba, ki matsa min ki bani guri kuma ki cika min bulala. Gwaggo ce take faɗar haka cikin ɗaga murya, sai zaro ido take yi ta fiffika tamkar wata sabuwar kamu. Ba zan cika ba, Gwaggo, ya za a yi ki samu yarinya marainiya Allah ki maida ta sai ka ce jaka? Kullum sai kin jibge ta, haka ake yi? Tafa hannuwa Gwaggo ta fara yi tana salati. Ni zaki wa rashin kunya Suwaiba har cikin gidana? Lallai wuyanki yayi kauri. Ki fita daga sabgata Suwaiba, ba na son shishigin da kike min akan Maryam. Ba shishigi ba ne, gaskiya ce Gwaggo, kuma dole a faɗa miki. Amma ni ba rashin kunya zan miki ba. Abinda kike yi ba kya kyautawa. Ya za a yi in kyauta in aiki yarinya tun ɗazu ta je ta zauna, amma sai yanzu za ta dawo mun gida? Dama na san tun ba yau ba. Ai bin maza take yi, idan kuma sharri ne mata. Ƙamshin turaren ubanwa take yi? Ga tana aiki shinshina take ji. Saboda yanda Gwaggo take magana cikin kakkausar murya tare da ɗaga murya, mutane 'yan gulma har sun fara shigowa gidanmu. Juyawa Umma tai tana kallo na, hawaye kawai yake kwaranya daga idona. Har lokacin tabbas ta ji wani ƙamshi a jikina, amma hakan ba zai sa ta gaskata maganar Gwaggo ba, domin ta san Maryam, ta san halinta ciki da waje. Ta san abin da za ta yi da wanda ba za ta yi ba. Maryam, ki faɗa mana gaskiyar abin da ya faru. Labarin komai na kwashe na faɗa wa Umma, amma kawai sai na ji nauyin da ce mata na faɗi a jikinsa. Kawai sai na ce mata buge shi na yi. Ƙaryata magana ta Gwaggo ta yi tana cewa, wane irin ƙamshi ne wanda daga ka buge mutum sai ya zauna jikinka? In ma zan faɗi gaskiya in faɗa. Ai dama ba yau na fara zuwa yawon karuwanci na ba. Haƙuri Umma ta kama bata, wasu mata ma da suka shigo haƙuri suka hau bata. Da ƙyar Gwaggo ta haƙura, amma da cewa ta yi sai ta dacewa ta yi ta karya min ƙafa ta ga da wadda zan riƙa zuwa iskancin nawa. Dukan da Gwaggo ta min bai dame ni ba, kamar yadda take ta faman aibanta ni tana ɗaɗɗan danganta ni da kalmar karuwa. Durƙusawa ne a wurin ina sakin kuka mai tsuma zuciya. Lallashi na Umma ta hauyi da ban baki, amma sam bana jin ta, bana fahimtar me take cewa. Wani zafi zuciyata take min. A hankali a hankali na miƙe na shige ɗaki na bayan kowa ya watse daga gidanmu. Ƙarfe 9 PM suke hallara akan dining gaba ɗaya gidan domin yin breakfast. Uku Kuku kamar yadda ya saba ya gama komai ya jera akan dining, kowa ya hallara amma banda Mustapha. Kiran sa Momi ta har 3 miss call amma bai ɗaga ba. Kallon Suhaila ta yi. Suhaila ta yi ta ce, "Daughter, je ki duba ki gani ko lafiya yau son bai fito ba." Haidar ne ya ce, "Haba Momi, mu ci abincin mu kawai, kin san fa shi big bro ba wani damuwa yayi da cin abinci ba." Hararar Momi ta yi, idan shi bai damu ba ni na damu. Daughter, ki sauri ki kirawo min shi. Suhaila abin nema ya samu. Tashi ta yi tana yi wa Haidar gwalo, ta nufi part ɗinsa. Baya falo, hakan ya sa ta nufar bedroom ɗinsa. Yana kwance idanunsa a limshe tamkar mai bacci. Ta ma manta da wani saƙon kiran shi da aka ce ta yi. Shauƙinsa da wata muguwar sha'awar sace ta fisge ta. Faɗawa ta jikinsa tana shigewa jikin shi, yayi Nisa a tunanin yarinyar da bai sani ba. Ya ji mutum a jikinsa, abinda Suhaila bata zato ba kuma bai taɓa mata ba. Ji ta yi ya zagaye bayanta da hannayensa yana shafa bayanta, yana ƙara matse ta jikinsa cikin tsananin jin daɗi mara misaltuwa. Suhaila ta fara ƙoƙarin sumbatar shi, so yake ya ji irin yanayin da ya ji ɗazu, amma bai ji ba. A hankali ya buɗe daradaran idanunsa akan fuskar ta Suhaila ya sauke su. Da sauri ya ture ta daga jikinsa tare da miƙewa zaune, ransa a matuƙar ɓace. Ita kuwa Suhaila ɗin tashi ta yi ganin yadda lokaci ɗaya ya sauya. Za ta yi magana yana nuna mata hanyar fita daga ɗakin.
Tashi ta yi tana turo baki gaba daga ta fita daga ɗakin. Tunda Momi ta ganta ta sha jinin jikinta, ganin yadda take ba ɓaɓɓata rai, dariya Haidar da Zainurain suka kwashe da ita. Haidar ce, "Dama sai da na faɗa maki kar ki je, ko kin je ma ba zai zo ba." Hararsa ta yi tamkar za ta kuka ta ce, "Momi, kin ga su yaya Haidar ko?" Miƙiya Momi ta yi ta ce, "Ƙyale ni da su daughter, ku zauna ku ci abincin ku, bari na je na same shi." Yana zaune kamar yadda Suhaila ta bar shi, Momi ta shigo bedroom ɗin nasa. Zama ta yi gefensa tare da jawo shi jikinta, cikin rarrashi ta fara magana, "Haba my son, me yasa baka son cin abinci? Baka tsoron wani ciwon ya kama ka, ya kama min kai? Please ka zo mu je mu yi dinner." Shagwaɓe fuska yayi sai ka ce yaro ya ce, "Momi, a ƙoshe nake fa, ni tea kawai zan sha." Shafa kansa Momi ta yi cikin tsananin ƙaunarsa. "Shikenan my son, bari na je na haɗo maka." Da kanta ta dafa masa a kicin ɗin part ɗinsa, sai da ya sha sosai tana lallaɓa shi kamar ƙaramin yaro, sannan ta ƙyale shi tana fita. Ya nufi toilet ya sakarwa kansa ruwa ko ya ji sanyi a ransa, domin gaba ɗaya ya rasa me ke damunsa. Tunda na shiga ɗaki nake kukan tausayin rayuwata. Kusan minti 10 Gwaggo ta shigo ɗakin. "Don ubanki ba za ki tashi ki ƙarasa sauran ayyukanki ba?" Maganar ta cikin tsawa ta sa ni ɗagowa da sauri. Miƙewa ne na nufi hanyar fita, jikina a sanyaye nake aikin yau. Tunanin ɗan gayen da na gani ya mani tsaye a cikin zuciyata. Sai da 12n dare ta wuce na samu kaina, domin har girki sai da na yi. Bayan na ƙara yin wanka ne sallah isha'i, na kwanta akan tabarmata saboda tarin gajiya da ciwon kan da ke damuna saboda kukan da na tuni bacci ya kwashe ni. Cikin mintuna ƙalilan ƙarfe 7:30 ya gama shirinsa tsaf na zuwa ofis, ko break bai yi ba saboda ba ta shi yake yi ba. Momi ma a waya ya sanar mata ya fita ma'aikatan gidan ne suke ta gaishe sa. Hannu kawai yake ɗaga musu. Direbansa yana hango sa ya fito da sauri tare da buɗe masa gaban mota yana gaishe shi, shi ma hannu kawai ya ɗaga masa ya shige motar. Ƙarfe 7:45 sun isa ma'aikatar tasu. Kullum haka yake zuwa, baya latti saboda shi baya son karya ƙa'ida. Direba na riƙe da briefcase ɗinsa har ofis ɗinsa. Ma'aikata sai kwasar gaisuwa suke yi a gurinsa. Zama yayi akan kujerarsa, sakatariyarsa ce ta shigo ofis ɗin nasa. Gaishe sa ta yi tare da ɗauko masa wasu takardu ta ajiye masa a gabansa cikin girmamawa, sannan ta juya ta koma wajen zamanta. Wata budurwa ce ta shigo ma'aikatar cikin wata rantsatsiyar mota. Faka motar tata ta yi a gurin da aka tanada domin ajiye motoci. Tana sanye da wani riga da siket na atamfa. Ɗinkin ya mata ya kama mata jiki sosai, ana ganin shatin komai na jikinta. Ta ci ɗaurinta ture ka gatsiya, ta cokala shi, gashin dokin da ta ƙara ya sako har gadon bayanta. Fuskar ta ɗauke da baƙin glass, takalmin da ke ƙafarta mai shegen tsini ne, hannunta ɗauke da wayarta da wata haɗaɗɗiyar handbag wadda ta shiga da kayan jikinta, babu mayafi a jikinta. Tafiya ta fara yi cikin takunta na jan hankali, duk inda ta ratsa sai an kalle ta. Ofis ɗinsa ta nufa direct. Sakatariya tana zaune tana mata ta ga sakatariya tana zaune ta ga mata ta shigo ta wuce ta. Magana ta fara mata tana ƙoƙarin dakatar da ita, amma ko juyowa ba ta yi ba ta kalle ta ba tare da neman izini ba. Ta murɗa handle ɗin ƙofar ofis ɗin ta shige. Yana danne danne a laptop kawai ya ga mace ta shigo masa. Ba sallama ɗagowa ya yi cike da tsantsar mamaki yana kallon ta. Ƙarasuwa ta yi gaban tebul ɗin nasa, jakarta ta ajiye a kai.
Ta ce tare da zare glass ɗin da ke sanye a idanunta, shi ma ta ajiye. Zama ta akan ɗaya daga kujerun da ke gaban tebul ɗin nasa tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kallonta kawai ya tsaya yake yi, yanda ta ɗage tana abubuwa sai ka ce ofis ɗin ubanta. Murmushi ta a karo na farko tana wani fari da idonta ta ce, "Mustapha Suleiman mai nasara, kallon mamaki kake min ko? Ai dama na faɗa maka ba zan bar ka ba, kuma ba zan daina bibiyar ka ba har sai ka so ni, ko ta tsiya ko ta arziki." Dogon tsaki ya ja ya maida hankalinsa akan abin da yake yi ba tare da ya ce mata ƙala ba, domin shi ba shi da lokacin ƙara, ba shi da lokacinta. Ƙara zama ta yi tana kallon sa tamkar za ta lashe sa. Wayar da ke gefensa ya latsa tare da ƙarawa a kunne. "Ki zo yanzu," kawai ya furta tare da kashe wayar, ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Sakatariyarsa ce ta shigo ofis ɗin da sallama. Cikin girmama ta ce, "Sir, gani." Dagowa ya yi yana dubanta. Budurwar da ta shigo ya nuna mata da hannu ba tare da ya ce komai ba. Ta gane me yake nufi. Mai da dubanta ta yi ga budurwar wadda take ta taunar cingom ɗinta a hankali kwance, tana girgiza ƙafafuwanta. Bayani ta fara masa cikin girmama, "Yallaɓai, kawai gani nai ta taho za ta shigo ofis ɗinka. Ina mata magana kuma ko saurare na bata tsaya ta ba. Na yi ƙoƙarin hana ta amma." Daga ɗaga mata hannu ya yi tare da nuna mata ƙofa da hannunsa. Ficewa ta yi daga ofis ɗin. Budurwar ta bi ta da harara tana jifanta da wani mugun kallo. Wani mugun kallo ya wurga mata tare da faɗin, "Get out from my office." Murmushi ta tare da faɗin, "Ai dama ba kai ka ce in zo ba, ni na ga dama na zo da kaina, don haka ban gama kallon ka ba, ka bari idan na gama zan tafi da ba sai ka kora ni ba." Cikin tsawa ya faɗa, "Get out," mata hakan tare da miƙewa tsaye yana nuna mata ƙofa. Idanuwansa har sun kaɗa sun yi ja saboda ɓacin rai. Jijiyoyin kansa gaba ɗaya sun fito. Ruɗu-ruɗu tashi ta yi ta yi mai da glass ɗinta tare da ɗaukar jakarta. Ta ce, "Zan tafi Mustapha, amma ka sani sai ka yi nadama da dana sanin korata da kai da kuma wulaƙanta ni. Ni na fi ƙarfin wulaƙanci saboda ina son ka. Kullum na zo sai ka kore ni. Yau ce rana ta ƙarshe da zan ƙara zuwa ofis ɗinka, amma ka jira ni, matakin da zan ɗauka za ka san kayi da Laila. Saboda ina son ka Mustapha, wulaƙancin yau daban na gobe daban. Kusan 2 years ina bin ka, ina roƙonka ka so ni amma ka ƙi. Amma ba komai, ka jira ni abin da zai biyo baya." Tana gama faɗar haka ta fice fu tamkar za ta tashi sama. Ganin yadda ta fito ya ba wa sakatariyar dariya. Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya, dama ta san ƙarshen zancen kenan, domin ba yau Lela ta saba zuwa ba. Yana mata wulaƙanci amma ko ta kanta bata bi ba, ta tafiyar ta saboda ba ta ita take ba. Komawa ya yi zauna tare da dafe kansa, jingina jikinsa ya jikin kujerar tare da limshe idanunsa. Yarinyar nan jarababbiya ce, daga zuwanta ta sa masa ciwon kai. Wayarsa ce ta fara ringing cikin amo mai daɗin sauti. Har ta ringing ta katse bai ɗaga ba. Kira aka ƙara yi, still bai yi picking ba. An kira ya kai sau biyar amma ya ƙi picking, amma an ƙi haƙura da daina kiran. Tsaki ya ja a hankali ya buɗe tsomammun idanunsa. Wayar tasa da ke gefensa ya ɗauko ya duba. Love one ya gani yana yawo a kan screen ɗin wayar. Suhaila ce. Katse kiran yayi ya tura mata text, "I will call you later." Suhaila da ta shirya cikin wani rantsatsen lace, ɗinkin riga da skirt ya matuƙar kama ta, ta yi kyau sosai, sai tashin ƙamshin take yi. Murmushi ta yi bayan ta ga text ɗinsa. Ko kaɗan ba ta fushi da shi, duk kuwa wulaƙancin da zai mata baya damunta. Dama ta shirya ne ta kira sa ta ji muryarsa yau ma kamar jiya. Ko mayafi bata ɗauka ba, ya ja jaka kawai ta ɗauka ta nufi ɗakin Momi. Momi tana zaune akan makeken royal bed ɗinta, waya take yi da Daddy. Suhaila ta shigo ɗakin. Murmushi Momi ta yi tare da faɗin, "Ga ta nan ma ta shigo, bari na bata wayar." Miƙa mata wayar Momi ta yi ta ce, "Ga Daddy nan, za ku yi magana." Karɓa ta ta cikin shagwaɓa ta ce, "Momi, morning my dad." "Morning my daughter." "Daddy, yaushe za ka dawo ne? Mun yi missing ɗinka."
Da yawa fa. Ina nan dawowa my daughter, ayyuka ne suka yi mini yawa. Ya karatun? Da fatan dai ana nan ana yi ko? Eh Daddy. Yauwa daughter, ki ƙara dagewa. Insha Allah Daddy na. Bye. Yauwa yar albarka, ba mamanki wayar. Sallama Momi suka yi da Daddy bayan ta karɓi wayar. Daughter, har kin fito? Eh Momi, na fito. Mom, ni fa na gaji da rashin 'yan aikin nan. Tsofaffin nan ba wani abu suka iya ba. Dafa kafaɗar ta Momi ta ce, jiya ma mun yi waya da Lami. Ta ce min insha Allah yau za ta binciko mai aiki. Ya dai fi gaskiya Mom, bari na ƙarasa school sai na dawo. A dawo lafiya my daughter, Allah ya kiyaye ya ba da sa'a. Amin, ta amsa tana fita daga ɗakin. Gudu take sosai a mota, ranta a matuƙar ɓace yake. Daidai wani madaidaicin gida ta tsaya ta fara danna hon ba ƙaƙƙautawa. Da sauri gateman ya taso ya wangale mata gate ɗin gidan. Tura hancin motar ta tai da gudunta. Da sauri mai gadi ya yi fakin domin da sauri mai gadi ya yi gefe domin ta kusa bi ta kansa. Fakin motar ta yi tare da fitowa, ko murfin motar ba ta rufe ba ta nufi cikin gidan. Suna zaune suna hira suka ganta ta faɗo ɗakin tamkar an jefo ta. Jakar hannunta ta cillar tare da faɗa kan gado tana sauke numfashi. Dan kwalin kanta ta cire ta yi wulli da shi akan gadon. Galala kawai suka saki baki suna kallon ta. Laila, lafiya kuwa? Me ya faru kika shigo mana a hargitse haka? Ko wani abun Mustapha ya miki? Tashi ta zaune tana sauke doguwar ajiyar zuciya da ƙyar da bata yi niyyar magana ba ta taɓa baki tare da faɗin, dama na san za a yi haka, sai da na ce mata kar ta je, ko ta je ma Mustapha wulaƙanta ta zai yi, amma tana ce sai ta je. Haba Sakina, kada ki ga laifin Laila, soyayya ce ta ja mata haka, ita ma ba laifinta ba ne. Miƙewa tsaye Lailan ta yi ta fara zariya a ɗakin kafin ta dube su cikin tsananin ɓacin rai ta ce, Sakina, Habiba, yau ita ce rana ta ƙarshe da zan ƙara zuwa wajen Mustapha, amma wallahi wallahi sai zai san ya wulaƙanta ni, sai ya gane ni Laila na fi ƙarfin wulaƙancinsa, sai na masa tabo a rayuwarsa wanda ba zai taɓa manta da ni ba, sai na illata masa rayuwa. Tana gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin. Bin bayanta suka yi da kallo dukkansu. Habiba ta ce, kamar za ta iya, kullum ta dinga ta bar Mustapha, amma na san ba za ta taɓa iya ba. Na rasa wane irin so Laila take yi wa Mustapha. Ɗale ta kawai, ba ta ce za ta ɗau mataki ba, mu zuba ido mu ga matakin da za ta ɗauka ɗin. Yau tunda na tashi da ciwon jiki na tashi, amma haka na daure ne nake ta ayyukana domin na san ban isa na ce ba zan yi ba. Ƙarfe 10:30 na tashi daga tuyar su ƙosai, kayan wanke-wanke na haɗa na koma bakin rariya na fara yi. Cikin 'yan wanke-wanken wata ƙawar ina cikin wanke-wanke wata ƙawar Gwaggo mai suna Lami ta sallama. Dam na ji gabana ya faɗi wanda ban san dalilin hakan ba. Addu'a na hawi a cikin zuciyata. Amsa mata sallaman ne ina ta mata sannu da zuwa. Wani kallo na ga tana bi na da shi wanda ban san ko na menene ba. Ni dai na gaishe ta na ci gaba da aiki na. Yau kam na ci sa'a da ta shigo bata zage ni ba. Amma tabbas na san kafin ta tafi sai ta kulla mani sharri. Gwaggo tana ɗakin ta a kwance ta yi shirin sai ka ce kayan wanki. Ta ƙure rediyo tana jin waƙa. Lami ta shigo ɗakin nata. Hajiya Lami, manya-manya ƙasa yau ke ce a gidan nan nawa, na san ganin ki alkhairi ne. Gwaggo ta faɗi haka tana tashi zaune tare da rage sautin rediyon nata. Zama Hajiya Lami ce a gefen ta ta bata hannu suka kashe. Ta ce, wallahi kam Lami, yau kin gani wata samuwa ce ta sa na zo wurinki. Arziki ne ya kawo miki, na kawo miki idan kina so. Gyara zama Gwaggo ta yi. Ta fuskanci Lami ta ce, da gaske Lami, faɗa min menene? To da farko dai kin san Alhaji Suleiman mai nasara? Haba Lami, na san shi mana, mutumin da ya yi fice a garin Kano da ma ƙasar baki ɗaya da ma ƙasar ga baki ɗaya saboda tarin dukiyarsa da ma'aikatunsa. Yauwa yar gari, ashe kin gane. To ni ma wata hajiya ce take zuwa gidansa gurin matarsa. Jiya jiyan nan ta kira ni ta ce min na samo mata yar aiki.
Gidan suna buƙatar 'yar aiki kuma yarinya suke so mai jini a jika. Shine na ce bari na zo gurinki, na san zaki bada Maryam. Me kike nufi Lami? Duk 'yan ƙauyen da masu neman aikatau ki rasa wa zaki ce zaki kai aiki sai Maryam? Gwaggo ta katse ta da saurinta. Dafa kafaɗarta Lami ta yi, kwantar da hankalinki ƙawata, abin ba na zafi ba ne, da arziki a gidan wasu ai gwara gidanku ko? Ki bar Maryam ɗin mana ta je ta yi aikin. Samsam Lami, ba za ta saɓu ba. Yanzu idan na bada Maryam aikatau wa zai mini dinga kula da sana'ata, wa zai dinga min aikin gida? Kuma sannan 'yan uwanmu na ƙauye sai sun tambaye ni ina na kai Maryam. Wannan duk ba matsala ba ne Ladi, na san kuɗin da kike samu a sana'arki a wata bai kai 200,000 ba, to ita duk wata za ta dinga biyan ki 200,000, kin ga ya ishe ki ki nemo 'yar aiki ke ma. Idan kina so ta dinga miki ko 30,000 kika bata za ta miki, kin ga kin ci riba biyu, ga ta sana'a ga ta aikin Maryam. Jinjina kai Gwaggo take yi cike da mamaki ta ce, yanzu Lami dan aikin gidan da Maryam za ta yi musu shine za su rinka bata 200,000? Anya ko Lami gaskiya ne? To menene 200,000 a gidan Alhaji Suleimanu mai nasara? Kin ga idan ba za ki iya ba in nemi wata. Lami ta yunkura za ta tashi. Da sauri Gwaggo ta dakatar da ita, haba Lami, kai ki tashi mana, 200,000 ai ba wasa ba ce. Shikenan na amince, idan ma yanzu kike son tafiya da Maryam ɗin ga ta nan ku tafi. Dariya Lami ta ce, shegiya ƙawata ta ji naira, daman na san za ki yarda, ko ke fa yanzu za ki ga kin canza kin fito gari. Allah ko ƙawata. Gwaggo ta bata hannu suka tafa. Wa ya ƙi kuɗi? Ai kuɗi sai su ne jin daɗin rayuwa. Bari ma na kira ta ta haɗa kayanta sai ku wuce. Ai ba jira babu jinkiri. Gaskiya kam, domin suna buƙatar mai aiki da gaugawa. A yanda Hajiya ta ce min. Maryam, Maryam, Maryam! Gwaggo ta hau ƙwalo mini kira ras gabana ya yanke ya faɗi, domin na san kiran Gwaggo ba alkhairi ba ne, dama na san za a rina. Da sauri na amsa tare da tashi na nufi ɗakin nata. Durƙusa ne a gabanta, gani Gwaggo. Yauwa Maryam, koma ɗakin ki ki haɗo kayanki, za ku tafi da Lami, za ta kai ki wani gida aikatau. Gwaggo ta faɗi haka cikin halin ko in kula. Zaro idanuwa na ne waje cikin kiɗima na ce, Gwaggo, wane aikin kuma? Wata muguwa harara ta cillo min ta ce, aikin uwarki, gidan Alhaji Suleiman mai nasara za ki je ki musu aikatau. Da sauri na tafa ƙirjina saboda wata irin buga da zuciyata ta yi. Na shiga uku Gwaggo. Rarrafawa na yi na ƙarasa gare ta, kafafuwanta na kama, idona na zub da hawaye na ce, Gwaggo, dan girman Allah, dan daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Gwaggo kar ki kai ni aikatau, ki duba maraici na Gwaggo, kada ki kai ni inda ba a san mutunci na ba. Zan zauna da ke, zan miki duk abin da kike so. Idan wani laifin ne miki kika ce haka, ki yi haƙuri don Allah, ba zan kuma miki ba wallahi. Ki rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa miki, ki ci gaba da riƙe ni Gwaggo. Wata hambara ta kai min da ƙafarta bayanai ina sakin kuka mai tsuma zuciya. Tausayin kaina da rayuwata nake yi. Lami da ta saki baki tana kallona ta ce, Ladi, Ladi, kai, amma yarinyar nan akwai bakin ciki. Wannan ba 'yar halak bace ba wallahi, ba 'yar da za a yi arziki da ita bace. Banda haka ke da zaki je gidan hutu, gidan daɗi, menene abin damuwa a aikin da zaki? Ba wani mai yawa bane ba fa, gidan burjik yake da ma'aikata, kawai dai suna son yarinya ne. Barbata bar barta bakinta bar bata bakinki bar bata bakinki wajen yi mata bayani Lami. Dole ne ma ta je aikin nan don ubanta, ko yanka naman jikinta za su dinga yi. Za ki tashi ki je ki shirya ko sai na zo na tattaka ki? Da gudu na tashi, maimakon na nufi ɗakina kamar yadda Gwaggo ta ce, sai na fice na nufi gidan su Salimat. Umma tana tsakar gida akan kujera tana tsintar shinkafa. Na faɗa kanta ina kuka, sakin wani marayan kuka. Da sauri ta ɗago ni tana tambaya ta, lafiya Maryam, me ya faru, me Gwaggo taimaki kuma? Cikin sheshshekar kuka na ce, Umma ki taimake ni, wai Gwaggo aiki za ta kai ni gidan Alhaji Suleiman mai nasara. Wallahi Umma bana son zuwa masu kuɗin nan Ba sanin darajar mutum suka yi ba. Umma, burina in yi ilimi mai zurfi a rayuwata, amma gwaggo ta hana ni. Kuma hakan ma bai ishe ta ba sai ta kai ni ai. Kuka ne ya ci ƙarfinta, rungume ni Umma ta a jikinta, cikin sanyin murya ta fara mun magana. "Ki yi haƙuri Maryam, kowane bawa da irin tasa ƙaddarar, haka taki ƙaddarar ta zo miki. Ki yi haƙuri, ki je ki yi aikin, za ki ga riba abin a gaba. Ke dai kawai duk inda kika tsinci kanki ki riƙe mutuncinki da gaskiya, ki ji tsoron Allah akan duk abin da zaki samu nasara." Haba Umma, mi na yi wa gwaggo da za ta kai ni aikatau, aikatau ɗin ma gidan babban mai kuɗi? Ɗago ni Umma ta yi daga jikinta ta fara share min hawaye na. "Ki yi haƙuri Maryam, ni kaina na girgiza, na yi mamaki da jin gidan da za ta kai ki aiki, amma ita gwaggon ta ina ma ta san gidan mai nasara har da za ta kai ki aiki can?" "Wallahi ni ma Umma ban sani ba, ƙawarta ce Lami ta zo, shine ta ce in bi ta mu je ta kai ni." Jinjina kai Umma ta ce, "Na san son kuɗin gwaggo ne zai sa ta amincewa ba tare da tunanin irin rayuwar da zaki yi a gidan ba ko kuma halin da zaki shiga. Ita dai kawai ta tura ki ki yi aiki, duk wata a bata kuɗinta. Amma abin da mamaki a ce yanzu kamar wannan gidan ba su da mai aiki, anya kuwa babu wani lauje cikin naɗi?" "Umma, ni ma abin da nake tunani kenan, ina tunanin zuwa na gidan ba alkhairi ba ne, don yau gaba ɗaya jikina a sanyaye yake, tunda na tashi gabana yake ta faɗuwa, ashe ga abin da zai same ni." "Ki daina cewa haka Maryam, ki tashi ki je, kar ta ta jiran ki. Allah yana tare da mai gaskiya, za mu yi ta taya ki da addu'a, ke kuma ki dage domin babu abin da ya gagari Ubangiji." Hawayen fuskarta na share na ce, "Yanzu Umma shikenan tafiya zan yi in fuskanci wata sabuwar rayuwar, tafiya zan yi in bar ku, ku daina, ku kaɗai ne mutanen da nake gani nake jin daɗi. Ina jin ki Umma tamkar uwata da na rasa. A kullum kina nuna min rayuwa, kina faɗa min abin da yake daidai. Ga 'yar uwata kuma Salima mai ƙaunata da son ganin farin ciki na. Yanzu idan na tafi na bar ku, wa zai dinga min abin da kuke min? Gaskiya Umma ba zan iya ba." "Za ki iya Umma," ta katse ni da sauri. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.